Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatawoyin Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Tare da shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara, inda zai amsa tambayoyinku. Inda ni Sadiq Bashar zan gabatar. Kada ku manta, za ku iya turo mana saƙonanku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu ta shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130276943. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambayar mu ta gaba ta zo daga a Malam Ɗahiru Sabuwar Kasuwa, inda yake cewa, Malam, ni ina neman taimakon ka. Allah malam, ina son a bani addu'a da zan yi, kasuwanci na ya tsaya. Ina kasuwanci amma har yanzu bani da jarin kaina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'il amili wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. To wannan ina jin ba tambaya ce ba, kamar yadda ya ce neman addu'a ce shi ke yi. To saboda haka ba mu cewa tambaya ce ta abin, illa dai za mu yi mai wasiya da wanda ke kasuwanci. Babban abu na farko wanda ke sa mutum ya samu albarka kasuwancinsa shine tsare gaskiya da kuma kasancewa ya zama mai sauƙaƙa ma al'umma a wajen kasuwancinsa. To sai ya samu addu'an nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce rahimallahu mar'an samhan iza ba wa samhan iza ishtara, har zuwa ƙarshen hadisi. Ai ma'ana rahama Allah ta tabbata ga mutum wanda yake mai rangwame, mai sauƙi idan ya sayar. To kaga wannan shine babban al'amari. Kuma abu na biyu shine ya zama mai amana. A baya cin amana ga waɗanda yake sau kaya gare su ko waɗanda yake sayar ma. Wannan shine babban al'amari. Na uku, ya tsare bautar Allah yadda Allah ya ce. Yana salloli ya tsare su a cikin lokaci da dai sauran ire-irensu. To sannan shi roƙon Allah, duka abin da mutum ya roƙi Allah da shi, in yi makarancin Alƙur'ani ne, ya zama yana yawaita karatun Alƙur'ani, yana roƙon Allah da Allah shi hore mai na kansa. In ya yi salati ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya roƙi Allah da Allah ya hore mai na kansa. In wani tasbihi ne ya yi, wani subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to Allah ya hore mai na kansa. To duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su. Amma babu wani abu takamaimai wanda idan mutum ya zama bai tsare dokokin Allah ba, da za a ce zai samu abin da dukiya ta kansa. Babu shakka ko kahiri Allah yana yalwata ma in ya so. Wannan wani abu ne daban. Amma dai abin da an ka sani a shari'a, kulawa da haƙƙoƙin Allah da haƙƙoƙin jama'a yana daga cikin abin da zai sa a samu nasara ga kasuwanci. Tare da yi la'akari kuma in Allah bai ƙaddare shi da wadata ba, ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani Allah yana nuna mana cewa yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma ni ya ƙuntata masa idan bai bashi ba. Dole ya san da wannan. In Allah bai yi shi mai arziki ba, kuma duk hanyar da ya bi kuma ba zai samu nashi jari na kansa ba. In kuma ya zama ya shi mai arziki, to kuma zai samu arziki insha Allah.
Masha Allah. Allah ya azurta mu. Sai tambaya ta gaba ta zo daga Habibu Garba, inda yake cewa, Malam, a sallar subahin, shin kiran sallar farko ake assalatu ko kuma na biyu?
To, ga sallar asuba kiran sallah na biyu nan ya kamata a yi assalatu gare shi, ba kiran sallah na farko ba. Ina jin abin da ya ja masu kiran sallah assalatu ga kiran sallah na farko, wani hadisi da wannan wato mai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kiran sallah a Makka, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya umurce shi da idan ya sanya as-salatu khairun minan nawm ga kiran sallah na farko. To a nan malamai suka ce mun samu mun ji a cikin hadisi, wato wannan hadisi shi ya ja su ga cewa ana as-salatu ga kiran sallah na farko. Amma kamar yadda Ibn Usaimin, malamin nan na Makka, ke ambatawa a cikin littafinsa Sharh Zadil Mustanqi, ya ce an samu a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baina kulli azanaini salatun, tsakanin dukkan kiran sallah biyu akwai sallah. Malamai sun fassara wannan kiran sallah biyu cewa ana nufin kiran sallah da iqama. Ai ma'ana kowace sallah aka yi kiran sallah gare ta, to kamin ai iqamar sallah to akwai nafila da za a yi. To saboda haka a cikin wannan hadisi an kira yin iqama da sunan sallah, an kira yin iqama da sunan sallah. To saboda haka shi yake cewa abin da aka nuhi da al'azanul awwal wanda an ce as-salatu khairun minan nawm shine kiran sallah na ƙarshe na asuba, wanda yake in an kai shi kafin a yi iqama a yi sallah, to na ake as-salatu khairun minan nawm, ba a cikin iqama ake as-salatu khairun minan nawm ba. To su kuma sai suka ɗauka tunda asuba tana da kiran sallah biyu, in aka cire iqama, to sai suka ɗauka kiran sallah na farko can ake yin as-salatu, ba a kiran sallah na biyu ba. A saboda haka kuskure na yin kiran sallah ga abin nan as-salatu khairu minan nawm ga kiran sallah wanda a cikin dare, domin an ce as-salatu khairu minan nawm wace sallah a lokacin nan ba lokacin sallah na ba. Wannan kenan. Sannan a sallah ana yin ta sai alfijir ya bullo. Don an ce alfijir biyu na. Akwai alfijir wanda in ana azumi ya ba da dama a ci abinci amma ba a sallah gare shi. Sannan alfijir na biyu shine wanda ya haramta cin abinci amma ana sallah a gare shi. To wannan dai cikin wannan littafi ya yi bayani wanda yake mai yawa, wanda ke nuna cewa as-salatu khairun minan nawm ga kiran sallah na biyu aka yin sa, ba ga kiran sallah na farko ba. Kiran sallah na biyu ɗin nan shi aka nuni da al'azanul awwal, shi an na farko in aka yi la'akari da iqama. Iqama ko ita ta biyu, iqama an ba ta sunan kiran sallah da nassi na hadisi, kuma manzon Allah ya faɗi haka, ya ce baina kulli salataini, baina kulli azanaini salatun. Sannan kuma in muka diba ga sallar Juma'a, tana da kiran sallah na biyu. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah ɗaya akai, sai a yi iqama a tadda sallah. Daga baya zamanin Sayyidina Usman da jama'a sun kai yawa, to sai sa an kai kiran sallah kusa ga kasuwa ta Madina don jama'a su baro kasuwa su tafi masallaci. Sannan in suka taru sai a yi kiran sallah na biyu. To sai aka ce Usman shine allazi hadatha azana thalisa, shi ya ƙara kiran sallah na uku. To kiran sallah na uku na ana nufin kiran sallah na farko ga asuba, sannan ga kiran sallah na biyu ga iqama. Kaga duk waɗanga iqama ita ma na an kira ta da sunan kiran sallah. A wata riwaya aka ce wa huwa allazi hadasa azana sani, shi ya ƙaga kiran sallah na biyu in aka yi la'akari da kiran sallah da aka yi cikin dare da wanda aka yi alfijir ya bullo. A taƙaice dai abin da malamai suka rinjayar, wato lokacin da ake as-salatu khairu minan naumi ga kiran sallah wanda annabi, ba ga kiran sallah na farko ba.
Saboda kaga wani lokaci wani mutum yana har dai ga lokacin azumi an yi samun irin waɗannan matsalolin. Za ka ga wani ko da ya halka sai ya ji ana salatu, sai ya tunanin ko ƙila lokacin sallah na yayi.
To, ga irin zamanin mu nan yana da kyau mutum ya fahimci a unguwar da yake a yaushe ne suka kiran sallah, ma'ana ina suka sa as-salatu khairu minan nawm.
kaga
In suna sa kaga ga na farko, ko da ya farka ya ji suna yi, ba zai hana mai ya ci abincinsa ba. In kuma suna yi ga na biyu, kaga sai ya kange daga cin abinci.
To sai muka samu saƙo daga wani bawan Allah inda yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ina hukuncin masu cin bashin MTN ba tare da lalura ba, kuma bayan sun san akwai ruwa a ciki?"
To a yake shi bashin MTN ɗin?
Eh to, gare yadda ni nawa fahimta, za ka ga in mutum ya Ya anshi naira misali 100, sai su bashi naira 90.
A to ai ina Ita MTN ai ba kuɗi ta baka ba.
Kaga amma 100 zai biya. Eh, ba kuɗi ba ne.
Naira 100 na taka ɗaukowa ta baka. Abin naira 100 na ta baka.
Abin naira 100, eh.
To kaga
Sai ka biya, sai ka sa naira 100 sai su cire.
To Kasuwanci na.
Sai su baka 90.
Ya halatta abin da an na kasuwa 100 aka sayarwa, 90 aka sayarwa, an ka sayan ma 100.
100.
Wannan ya halatta. Tunda amma da kuɗi na ta ɗauko 100 ta baka.
Baka.
Ka ruwa kenan.
In ko ta baka 90 ta ce ka ba da 100.
Ta baka 90 ta ce ka ba da 100. Ko ta baka 100 ta ce sai ka ba da 120. To kaga wannan shi shari'a ta hana.
Shi a hana.
Amma nan kati na ta sayan ma. 100 aka sai da shi, kila saboda ka sai shi bashi, a 90 aka sai da shi don ka sayi bashi ta ce ma 100. Wannan ya halatta a shari'a.
To malam, kamar yanzu masu saisuwa in sun je saye, ana akwai ɗan discount ɗin da aka yi musu. Kamar ana iya cire musu naira 3 ko naira irin 2 haka. To shi ta wannan fannin kaga wanga shi wani fanni na wani dalili na daban don an ga kana matsila kana buƙatar kuɗin baka da su.
Ai ka ce discount. Ya ce discount.
Yanzu misali kai mai saisuwa.
Abu ne ga yadda yake aka yi rangwame ne. Ko misali ka zo sayan abu naira 10 aka sai da shi. Amma saboda kai ma sayarwa za kai sai aka sayan ma da shi naira 7.
Naira 7.
Kaga wannan shi a discount.
Discount.
Ya halatta. Shi ko wanga abin sayarwa ne. Abin sayarwa ɗin nan naira 90 aka sai da shi. Ba ka da kuɗi hannu sai aka ce ma sai 100.
Sai 100.
Shi kuma ya halatta a babin shari'a.
Ok, to madalla. Sai tambayar mu ta gaba ta wani bawan Allah inda yake cewa Shamsu Isa, inda yake cewa assalamu alaikum malam, ni ne na sha ruwa a cikin kofin da ake shan giya a ciki. Shin na aikata laifi ko kuma a'a?
To kaga nan sai a diba shin akwai sauran giyar kuhonta? Kamar misali kila ya gama sha, shi ko ya zuba ruwa ya sha. Kaga wannan za a ce kamar ya sha giya tunda akwai kuhonta. Amma a misali mu ɗauka kaf na wanda an ka san giya aka sha da shi. An sha an wanke ƙarau wanda ba ta shiga ciki, ba irin ƙwarya ta tamu ta gargajiya ba wadda ka shan abu. To ya sha ruwa ciki ba a cewa ya sha giya kuma ba a cewa ya yi laifi. Saboda haka amma in irin ƙwarya ce ta gida tamu ko kasko irin na gida wanda an ka fara zuba ma giya ya sha, to wato giyan nan tana shiga ciki.
Tana shiga.
To kaga shi bai halatta ya sha wani abu da shi. Amma dai duk irin wanga gilas wanda yake an sha giya ciki kuma an ka wanke, kai ka zuba ruwa ka sha ko ka sha hura ciki, ba a cewa ka sha giya kuma ba a cewa ka yi laifi.
Saboda gaba ɗaya content ɗin giyan ya hita.
Ya hita.
Ok, to sai tambayar mu ta gaba ta zo daga Muhammad Safwan inda yake cewa malam, a cikin sallar la'asar ne liman ya karanta aya ɗaya a cikin raka'a ta uku. Shin ba'adiyya ta kama shi ko ya?
Ai ko da gangan ko sura ya aza ga raka'a ta uku ko sura ya aza ga raka'a ta huɗu ba zai yi ba'adi ba. Ma'ana kuma sallah ce lahiya lau take. Ai ya zo a cikin littafin Ahalari ya ce wanda ya aza sura fi raka'atayn al-akhiratayn ga raka'o'in nan biyu na ƙarshe fala shay alai, babu komai a kansa. Ko da da gangan, ba wai aya guda ba, ko aya biyu ko uku ya aza ko ya aza sura cikakkarta ga raka'a ta uku ko ga raka'a ta huɗu, sallah ce lahiya lau take kuma baya ba'adi.
To malam, in yayi ba'adi fa?
To ya jahili na kila bai san hukunci ba, sai mu ce mai kada ya sake yi.
Tambayar mu ta gaba ta zo daga Sadiq Abubakar Sanyinna inda yake cewa malam, idan mutum ya yi rantsuwa ya fitar da kono zai iya ba ɗiyan shi?
To wato bai halatta. Ai dole ba wasu can na daban miskinai kuma. Saboda haka ya ɗauka ko da ‘ya'ya ne miskinai na bai halatta ya ba su. Balle in suna da wadata. Domin shari'a abin da ta ce a fa it'amu asharatu masakin, ciyar da miskinai 10 kuma kowa zai bashi muddun nabi guda guda daban daban.
Saboda haka bai halatta dai ba 'ya'ya ne a taƙaice.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kada ku manta kuna kallon shirin Fatawoyin Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130276943. Tambayar mu ta gaba ta zo daga Sufiyanu Muhammad Moriki, inda yake cewa, malam, ni ne a lokacin da nake aiki na ci kuɗin wani kuma ban san inda zan gan shi ba, yaya zan yi da haƙƙinsa?
Wannan sai ka yi masa sadaka da shi, tunda ba a san inda yake ba, ko ka ba ga miskinai ko ka kai masallaci sadaka da niyyar wannan mai haƙƙi, wato ka yi masa sadaka da Allah shi kai mai ladar haƙƙin nan nasa, ko kuma ga wata makaranta, ya dai danganta duk dai inda shari'a ta ba da dama a yi sadaka da abu, to sai a yi mai sadaka da shi insha Allah.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da take satar abincin mijinta tana saidawa don yana makaho?
To, haƙiƙa ta yi laifi, domin shi miji ya tafi ya yi fagamniya, ya yi kai da kawo, ya samo abinci, maimakon ta kiyaye mutunci nai, ta kiyaye mutuncin kanta da ma 'ya'yansu, ta tsare abincin nan kada ya zama ya halaka, to har ya zama ita ka ɗiba tana tahiya tana sayarwa. To wannan laifi ne babba. Idan ba wani abu akwai wanda aka buƙata ga gidan nan ba, wanda yake dole sai an sai da abincin nan, shi kuma mijin nan baya da, to wannan shari'a tana ba ta dama. Amma in ba haka ba, ta yi laifi ko da ba makaho na ba. To sannan na biyu, nan ta ƙara wani laifi, ɗaukar zama ne yana makaho bai san mika gudana ba, kaga ƙarin cin amana ne babba. To saboda haka za mu ce wannan mata ta zama ta aikata laifi, kuma wajibi na ta tuba ta bari, domin Allah zai tambaye ta ranar alkiyama, ta zama mai cin amanar zama, kuma ta zama mijin nata bata kiyaye haƙoƙi ne ba.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, sunana Mansur Tahir Muhammad Turita. Malam, ni ne malamina ya cutar da ni a makaranta, sai na ƙulla masa makirci aka kore shi daga aiki. Malam, na yi nadama, ya zan yi?
In malamin nan yana nan, to daga cikin tubanka sai ka je ka same shi, ka bayyana mai cewa ka aikata wannan laifi, kana neman ya yahe ma. Amma wannan sharaɗi idan bai iya jawo ma wata matsala babba. In kuma yana jawo ma matsala babba, kana iya rufe abin nan da ka yi na cewa ka ce to ka yi mai laifi amma kana fata ya gafarta ma. Duk in ba ya yiwuwa, to ka koma ga Allah ka tuba, ka nemi Allah shi yahe ma kuma ya ɗauke ma haƙƙin wannan malami ranar alƙiyama, kada a kama ka da shi, ya biya malamin nan abin da ya zama ka aikata mai. To wannan shi a ƙa'ida, don duk tuba in za ka yi ta, to laifin fa da ka yi, to sai ka nemi yahewa ga wanda ka yi ma laifi. In ya zama abin nan bai jawo wata matsala, amma yana jawo wata matsala, to sai ka koma ga Allah maɗaukakin sarki, ka nemi Allah farko ya yahe ma bisa ga Allah ya ce kada ka yi abin nan ka yi. Na biyu, ka nemi Allah ya ɗauke ma nauyin haƙƙin wannan da ka yi ma laifi ranar alƙiyama, Allah ya biya shi ba tare da kai ya kama ka da wannan ba.
Sai Yahaya Ibrahim yake cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ya hukuncin waɗannan mutanen guda uku? Na farko, masu yin sallah a cikin gida, sai su haɗa jam'i kullum suna sallar su a cikin gida, ba su zuwa masallaci. Sai na biyu, waɗanda ke sallah a waje a majalisi inda suke zama, sai su sai tabarmi su aje suna sallah. Sai na uku, waɗanda ke jam'in juma'a a gida, shi ma ba masallaci ba, don suna ganin sun yi ɗan taro haka sai su yi jam'i a cikin gida.
Shari'a abin da ta kwaɗaitar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sahabbai, kuma ba a ji suna sallah cikin gidajensu ba, masallaci kowa ka tahiya.
Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya so ya sa a yi kiran sallah, sannan ya sa wani ya ba da sallah, sannan ya sa a yi itace na ƙuna a kawo. To bayan ya sa wani ya ba da sallah a masallaci, shi ko sai shi bi gida-gida ga waɗannan da ba su zuwa masallaci, ya sa a kunna ma gidajensu wuta har su har gidajen duk su ƙone. To amma dai bai yi haka ba. Da wannan waɗansu malamai suke ganin sallar jam'i a masallaci wajibi ce. Akwai kuma masu ganin sunna ce. To saboda haka waɗanda ke sallar jam'i a gida sun saɓa ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu ce babu sallar su ba, amma su san ba su da ladar jam'i irin ta wanda ya je masallaci. Na biyu, waɗanda su ma ke taruwa a waje, za a diba a gani in akwai masallatai kusa da su waɗanda suke iya zuwa sun ka aza jam'i, shi ma sun saɓa ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin masallaci aka ce su je. Amma in ba masallatai kusa da su suka yi jam'i, suna da ladar jam'in su, wanda amma duk da haka ba su kai na wanda ya tafi masallaci ba. To amma ita juma'a gaba ɗai babu inda aka yarda a yi jam'in ta cikin gida, babu wannan a babin shari'a. Juma'a sharaɗi na sai da masallaci da kuma liman wanda zai zo ya yi huɗuba ya yi komi, kuma shi yasa aka ce mata juma'a, domin abu ce wadda aka tsayar da ita a cikin taron jama'a, ba wai mutane su zauna a cikin wani gida su ce za su juma'a ba. Wannan ga ka'idar shari'a babu shi, ba a samu haka ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu haka ba zamanin halifofi shiryayyu, ba a samu haka ba zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a samu haka zamanin tabi'una ko tabi'ut tabi'ina ba. Waɗannan ƙarni guda uku na sahabbai da ƙarnin tabi'un da ƙarnin tabi'ut tabi'un su ne ake kwaikwayo da su, abinda sun ka aikata ya zama an yi. Saboda haka wanda ya haka ya bi son rai kawai, ko kuma mutanen da suka yi haka sun bi son rai, amma ba a kan hanya ta manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallam.
Malam, wasu suna dibin kamar ko idan mutane suka kai ɗan wani jimla haka na yawa suna iya su yi jam'i su ko ba masallaci ba. Ya wannan yake?
Ai ba mu ce a'a ba. Ai mun ce eh, in sun yi jam'in akwai jam'in su, amma a lokaci guda muka ce sun saba ma sunnan manzon Allah.
A sai dai in akwai masallaci kusa ya fi sauƙi su je can.
Kaga su je. Ba sauƙi ba, haka shi as sunna. Su je masallacin nan ayi sallah da su.
Ya sunna. Sallah da su.
Wannan ita a ka'ida.
Sai ce wannan yake ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin namijin da ke yi wa matarsa gori abin da ya yi mata? Saƙo daga Ummu Sulaima Runjin.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku da yin gori ko kuma cutarwa. Cutarwa na yana yiwuwa ka ambata ma mutum abu ka yi shi asirce, ka ambata mai gaban jama'a, amma bai buƙatar wannan da dai sauran ire-irensu. To saboda haka gori gaba ɗaya ba wai ga matar da mutum ka amri ba, ita da a kusa da shi gad, wanda Allah ya ce ayi mu'ashara wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi zamantakewa da su da alhairi. To ba ita ba, a'a, gaba ɗaya kowa gori gare shi abu na wanda ya haramta. To bale mutum ga mata tai. Saboda haka namijin da ke yin haka mutum na la'imi mara kirki, kuma ya saba ma Alƙur'ani, ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda akan sa duk wanda ya san yana yin laifi to ya tuba ya bari, wannan shi akai.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne ba shi da aiki sai yin addu'a, irin mugun addu'a ga mutane. Da ya ga mutum sai ya dinga mishi mugun addu'a. Malam, meye hukuncin irin wannan mutum? Sai shi bai da aiki sai yin mugun addu'a.
To shi idan an yi mai abu mara kyau shi, ma'ana kamar an cuta mai. To in ya yi mummunar addu'a ga wanda ya cuta mai ba a cewa ya yi laifi. Amma duk da haka shi ma ya yahe. Yahi Allah maɗaukin sarki ya ce la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai son a bayyanar da abu mara kyau sai ga wanda aka zalunta. Bayan an zalunce shi ya yi addu'a mara kyau ba a cewa ya laifi. Amma duk da haka shi ma barin yin addu'a mara kyau ya yi alhairi a wuri ne ya samu lada, ya yi haƙuri ya yahe, ya yi zama da lada. To amma in ya zama ba cuta mai an kai ba, ya zama shi addu'a shi ke taima mutane addu'a mara kyau, to ainihin kaga shi mai laihi na, kuma laihi babba, domin ya kasance mai mummunan harshe, wanda shi kuma an ce Allah baya son albazi, wanda yake mai faɗin maganganu waɗanda suke marasa kyawu, da nasi na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, ni ne nake kyautata ma mahaifiyata, mahaifiyarmu, amma ni take zagi tana yaba 'yan uwana. Saƙo daga Babangida Abubakar Gawon Nama.
To wannan uwa gaskiya bata kyauta ba. Domin abin da akanta musamman ɗa in ya zama mai kyautatawa ne, shi ya kamata a yi yabo gare shi kuma a ƙarfafa shi. To amma akan samu iyaye waɗanda a haka wani bi ya ɗa ko da lalatacce na an samu son sa. Shi kuma wani ko da na ƙwarai na sai ya zama ba su da son sa a cikin zuciya. Waɗannan uwaye su ma masu laifi na. Allah baya son haka nan. Amma shi abin da aka yi ne ya yi haƙuri. Ya kyautata nan da ya kai kada ya barta. Kuma ya ta magana zage-zagen da ta kai mai. Allah ya san da wannan, ita can Allah zai kama da laihinta. Shi ko ya yi abin da Allah ya sa mai ya yi wanda an naɗa a zuwa gare ta, wannan shi ya yi shi. Can shi kuma wancan abu da ta kai ita kuma tsakaninta da Allah ita ce Allah zai kama, don Allah bai zai bar ta haka nan ba.
Sai assalamu alaikum, wannan yake cewa malam, menene hukuncin maƙocin da duk lokacin da aka zo taimakawa maƙocinsa baya bari yana aibata shi? Saƙo daga Bello Sani Dogon Daji.
Wannan maƙwabci shi ma dai ya kauce ma hanya, domin ya zama jaru su'i. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya da imani man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ai wanda maƙwabcinsa bai aminta daga sharurrukansa ba. Manzo Allah ya ce wannan mutum ba mai imani na ba. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira kada ya cuta ma maƙwabcinsa. To kaga shi ya nuna kenan da Allah bai yi imani da ranar alkiyama ba cewa za a tayar da shi. Sannan kuma mun karanta wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda maƙwabcinsa bai aminta daga sharurrukansa ba shi ma bai da imani. To muna ji masa tsoron a mummunar ƙarshe ga wanda ya zama yana yin haka. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah tsari ga irin wannan maƙwabci. Ya ce Allah ina roƙonka tsari min jari su'in ga maƙwabci wanda an mummuna idza ra'a hasanatan dafanaha, in ya ga aikin ƙwarai ya turbuɗe bai ga bai faɗa. Wa idza ra'a sayyi'atan afshaha, in ya ga mummuna abu kuma sai ya watsa shi. To wannan maƙwabci ba na ƙwarai ba ne, wanda manzon Allah ya roki Allah tsari ga sharrin wannan maƙwabci.
Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Fatawar Musulunci, inda shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara ya amsa tambayoyinku. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, tare da ni Sadiq Bashar. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙonanku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu ta shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130276943.